Tsofaffin cutoci da sababbi, kamar irin cutocin nan da ake magana na yanzu, lasa ɗin, wato zazzaɓin nan na lasa, wanda ya daɗe a Najeriya, wanda ɓangaren Afirka musamman ta yamma su ne suke da irin waɗannan ƙwayoyin cutoci wanda ake cewa ɓera da nau'in irinsa, irin su gafiya ne, wanda suke da haƙori irin guda biyu nan, wato fiƙa mai karya abu ko mai kartar abu ko mai cakar abu, to irin su suke yaɗawa. Wanda muka koma ga irin abubuwan da addinin Musulunci ya sanar da mu, tun da Ƙur'ani tibiyanan ne likulli shay'in, Ƙur'ani yana bayani akan komai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Ƙur'ani bai ishe shi ba to ba abin da zai isar da shi, duk wanda Ƙur'ani bai warkar da shi ba to ba abin da zai warkar da shi. Muna da ayatu shifa guda shida, maganin kowace cuta ne. Za a karanta ƙul huwallahu, falaki da nasi, ayatul kursiyu da fatiha kullum safe da yamma, Allah subhanahu wata'ala zai kare ka daga kamuwa da irin waɗannan cutoci. Idan an ce annoba ce, ka rubuta albaki alkallaku a ƙofar shigowa gida, a ƙofar shiga rumfa, a ƙofar shiga kanti, a ƙofar ina ne, ko da mai irin wannan ne ya shigo aka yi mu'amala da shi, insha Allah sai dai ya fita da abinsa. Hakanan irin rubuta asallahu an ya kuffa ba asal ladina kafaru wallahu ashaddu ba'asan wa ashaddu tankila, shi ma duk na annoba ne, inda aka rubuta to annobar ba ta tasiri ko da mai ita ya shigo. Kuma bin ƙa'idoji na sha'anin tsafta, mutum ya zama ko da yaushe hannayensa da duk inda yake wato a tsaftace yake, da kuma irin abubuwan da za su iya kashewa ƙwayoyin cutoci, da abincin da za a ci a kasance an dafa shi sosai, da kuma taka tsantsan da dukkan wani abu da ɓera ya taɓa ko ya fara ci, musamman kuma kashinsa ko fitsarinsa ko jininsa ko bayan ya riɓe. Don saboda haka cewa ɓera ya mutu ya riɓe kuma sai wani ya ɗauke da hannu ya je ya jefar. To duk wannan yanzu ya kamata a daina wannan, kuma a yi taka tsantsan da mu'amala da waɗanda dai ba a san matsayin lafiyarsu ba, haka mu'amala ta kai tsaye, kuma sannan a dogara da Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai mu'amala da wanda yake da cuta irin wacce ake ɗauka, to yakan ce siƙatan billah, wato na dogara da Allah subhanahu wa ta'ala. Don saboda yakan ce ko irin cutocin da ake ɗauka ne, duk wannan daga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Kadan ka ce a'a ɗauka ake, to shi na farko wanda ya fara yi a wajen wa ya ɗauka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu koma ga Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ka kawar da wannan bala'i na annoba, irin waɗannan cutoci, lasa ɗin nan ne ko Ebola ne ko cuta ce ta dabbobi ko ta tsuntsaye irin wacce dai ake yinta kuma ta zama gagara koyo. Saboda haka muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kare, kuma likitocinmu da su ne dole ba yadda za su suke rungumar ƙoƙarin kawarwa da wannan cuta da yi wa mutane magani. Allah ta'ala ya ci gaba da kare su, ya ba su kuma hanyoyi na irin yadda za a daƙile wannan cuta, a samo ma rigakafin ta kamar yadda aka samu rigakafin waɗansu cutoci. Hukumomi da suke ta ƙoƙari na yadda za a daƙile wannan cuta da kuma yadda za a taimaka wa waɗanda suka kamu da kuma taimaka wa su kansu likitoci, to su ma Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya kuma ba su damar taimakawa da irin abubuwan da suka dace. Karanta laƙad ja'a kuma 7 da safe, 7 da yamma, shi ma ko an kamun Allah ta'ala zai saka a tashi lafiya. Shi ma wanda ba zai iya laƙad ja'akum gaba ɗaya yana iya karanta ayar ƙarshe ta suratul Tauba, fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, a warshi aya ta 130. Haka kuma ya kamata mu koma ga istighfari, saboda Allah subhanahu wata'ala baya sa wa mutane wani bala'i sai saboda wani zunubi da suka aikata, amma duk da haka yakan yi rangwame. Kuma har yanzu tafannuwa, haɗiyar ƙwayar tafannuwa ƙwaya biyu kawai wannan haƙorin tun kan a ci komai da safe, da kuma yin amfani da tafannuwar a abinci kamar salad, insha Allahu zai ba da kariya daga irin waɗannan ƙwayoyin cutoci da kuma kawo hanzarta warkewa idan an kamu. Tafannuwa tana ɗaya da cikin itatuwa waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa musu albarka, Wajen daƙilewa tasiri na ƙwayoyin cuta kowane iri ne kuwa. To Allah ta'ala ya samu dace. Tsofaffin cutoci da sababbi, kamar irin cutocin nan da ake magana na yanzu, lasa ɗin, wato zazzaɓin nan na lasa, wanda ya daɗe a Najeriya, wanda ɓangaren Afirka musamman ta yamma su ne suke da irin waɗannan ƙwayoyin cutoci wanda ake cewa ɓera da nau'in irinsa, irin su gafiya ne, wanda suke da haƙori irin guda biyu nan, wato fiƙa mai karya abu ko mai kartar abu ko mai cakar abu, to irin su suke yaɗawa. Wanda muka koma ga irin abubuwan da addinin Musulunci ya sanar da mu, tun da Ƙur'ani tibiyanan ne likulli shay'in, Ƙur'ani yana bayani akan komai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Ƙur'ani bai ishe shi ba to ba abin da zai isar da shi, duk wanda Ƙur'ani bai warkar da shi ba to ba abin da zai warkar da shi. Muna da ayatu shifa guda shida, maganin kowace cuta ne. Za a karanta ƙul huwallahu, falaki da nasi, ayatul kursiyu da Fatiha kullum safe da yamma, Allah subhanahu wata'ala zai kare ka daga kamuwa da irin waɗannan cutoci. Idan an ce annoba ce, ka rubuta albaki alkallaku a ƙofar shigowa gida, a ƙofar shiga rumfa, a ƙofar shiga kanti, a ƙofar ina ne, ko da mai irin wannan ne ya shigo aka yi mu'amala da shi, insha Allah sai dai ya fita da abinsa. Hakanan irin rubuta asallahu an ya kuffa ba asal ladina kafaru wallahu ashaddu ba'asan wa ashaddu tankila, shi ma duk na annoba ne, inda aka rubuta to annobar ba ta tasiri ko da mai ita ya shigo. Da kuma bin ƙa'idoji na sha'anin tsafta, mutum ya zama ko da yaushe hannayensa da duk inda yake wato a tsaftace yake, da kuma irin abubuwan da za su iya kashewa ƙwayoyin cutoci, da abincin da za a ci a kasance an dafa shi sosai, da kuma taka tsantsan da dukkan wani abu da ɓera ya taɓa ko ya fara ci, musamman kuma kashinsa ko fitsarinsa ko jininsa ko bayan ya riɓe. Don saboda haka cewa ɓera ya mutu ya riɓe kuma sai wani ya ɗauke da hannu ya je ya jefar. To duk wannan yanzu ya kamata a daina wannan, kuma a yi taka tsantsan da mu'amala da waɗanda dai ba a san matsayin lafiyarsu ba, haka mu'amala ta kai tsaye, kuma sannan a dogara da Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai mu'amala da wanda yake da cuta irin wacce ake ɗauka, to yakan ce siƙatan billah, wato na dogara da Allah subhanahu wa ta'ala. Don saboda yakan ce ko irin cutocin da ake ɗauka ne, duk wannan daga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Kadan ka ce a'a ɗauka ake, to shi na farko wanda ya fara yi a wajen wa ya ɗauka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka mu koma ga Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ka kawar da wannan bala'i na annoba, irin waɗannan cutoci, lasa ɗin nan ne ko Ebola ne ko cuta ce ta dabbobi ko ta tsuntsaye irin wacce dai ake yinta kuma ta zama gagara koyo. Saboda haka muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kare, kuma likitocinmu da su ne dole ba yadda za su suke rungumar ƙoƙarin kawarwa da wannan cuta da yi wa mutane magani. Allah ta'ala ya ci gaba da kare su, ya ba su kuma hanyoyi na irin yadda za a daƙile wannan cuta, a samo ma rigakafin ta kamar yadda aka samu rigakafin waɗansu cutoci. Hukumomi da suke ta ƙoƙari na yadda za a daƙile wannan cuta da kuma yadda za a taimaka wa waɗanda suka kamu da kuma taimaka wa su kansu likitoci, to su ma Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya kuma ba su damar taimakawa da irin abubuwan da suka dace. Karanta laƙad ja'a kuma 7 da safe, 7 da yamma, shi ma ko an kamun Allah ta'ala zai saka a tashi lafiya. Shi ma wanda ba zai iya laƙad ja'akum gaba ɗaya yana iya karanta ayar ƙarshe ta suratul Tauba, fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, a warshi aya ta 130. Haka kuma ya kamata mu koma ga istighfari, saboda Allah subhanahu wata'ala baya sa wa mutane wani bala'i sai saboda wani zunubi da suka aikata, amma duk da haka yakan yi rangwame. Kuma har yanzu tafannuwa, haɗiyar ƙwayar tafannuwa ƙwaya biyu kawai wannan haƙorin tun kan a ci komai da safe, da kuma yin amfani da tafannuwar a abinci kamar salad, insha Allahu zai ba da kariya daga irin waɗannan ƙwayoyin cutoci da kuma kawo Hanzarta warkewa idan an kamu. Tafannuwa tana ɗaya da cikin itatuwa waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa musu albarka wajen daƙilewa tasiri na ƙwayoyin cuta kowane iri ne kuwa. To Allah Ta'ala ya samu dace.